Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku dai a wannan littafi namu mai suna Jikar Mamma. Ku dai kar ku manta ku ci gaba da yi mana subscribe da danna mana alamar ƙararrawa. Haɗi da yi mana comment, liking har ma da sharing. Hakan shine zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda Momi take cewa, "Ko ma nawa kake so ka faɗa min zan baka. Wannan aikin shine cikar burina, boka ya tabbatar min in har aka yi wannan aikin, to fa komai zai zo daidai fiye da baya." Nan ne muka dakata a baya, yanzu kuma za mu ɗora. Lashe labbansa na ƙasa yayi yana shafar fatar ta ya ce, "Wow, it's very nice." Ture hannunsa ta yi ta ce, "Za ka yi?" Ɗago jajayen idanuwansa ya ce, "Eh, amma za ki bani miliyan 6." Daga kafaɗa ta ta ce, "Okay, babu damuwa. Amma ba ta account ba, sai dai hand to hand." Dariya ya sheke da ita ya ce, "Ki turo yaranki su yi min fashi ko?" Da sauri ta kalle sa. "Wallahi a'a, kawai don tsaro ne, me zai saka ne maka haka?" "Halinki na sani. Yanzu yaushe za ka kawo min?" "Gobe," ya ba ta amsa yana shafa jikinta ya ce, "Abraham yana morewa, kin ƙara kyau saɓanin lokacin da kike ƙauye. Ga breast ɗinki ya ciko." Hannunsa ta riƙe ta ce, "Yau dai cin mutunci kake min." Dariya ya ce, "Tuna miki baya ne don na lura kin manta da baya." Ciro jijiyarsa yana shafawa ya ce, "Joystick ɗina ta yi missing ɗinki sosai. Wannan ita ce ta fara buɗa miki ido kika zama tantiriya." Kau da idanuwanta ta ce, "Shi ne abu mafi da na sani da na yi. Ina daughter ta?" Da sauri ta ɗago ta haɗe rai ta ce, "Wannan shi ne alkhairin da aka yi min. Okay, sorry, na manta, amma wata ran za ki nuna min ita ko?" Da sauri ta kalle sa. "Emeka, me kake yi haka? Agreement fa muka yi da kai na sama mata jin daɗi da kwanciyar hankali. Muka sama wa kanmu mafita, ya kake neman ta da zaune tsaye ne? Ka san makomanmu daga ni har kai kuwa?" "Okay," ya faɗa, jijiyarsa ta kalla ta ce, "In ka samo min ita fa aiki bai ƙare ba, za ka yi min amfani da ita ta baya. Sannan za ka ɗibar min abin da ya fita daga jikinku. Mental problem ɗinki gaskiya shaiɗancinki ya yi yawa. Wannan annamimin bokan ne ya baki wannan aikin haka, saboda me za ki yi bayan daular da kika samu? Ai na zata da kika samu duniya, ba za ki ƙara bin waɗannan mutanen ba." Idanuwanta ta ɗaga sama tana kallon suspender wanda aka yi mai ado da golden da sea green ta ce, "Ai shi aikin asiri dole a dinga komawa ana sabunta shi, saboda tsoron rushewarsa. Za ka yi? Saboda me kika nemo ni kika zaɓi in yi wannan aikin? Duk 'yan ta'addar da kika sani?" Ɗan murmushi ta ce, "Saboda kai kaɗai ne wanda nake ganin cewa ba za ka taɓa ha'inta ta ba. Rashin riƙe alkawari da amana ya yi ƙaura a wannan zamanin." "Mary, ke ce kike faɗar haka? Me muka aikata a baya?" Ajiyar zuciya ta sauke ta miƙe tsaye ta ce, "Emeka, ni zan tafi." Riƙo hannunta yayi ya ce, "Ya za ki tafi ba mu gama magana ba?" "Emeka, ka je daga baya ka dawo, yanzu bana cikin nutsuwata." Tashi ya zaro wata 'yar ƙaramar bindiga shafa ta yi ya ce, "Wannan abar akwai jinin mutane da na yi alkawarin sai ta sha su. Sai na fasa kan mai saɓa alkawari." Cikin fargaba ta ɗago ta ce, "Me hakan ke nufi?" Haɗa rai yayi ya ɗaura ƙafa kan center table ya ce, "Kawai dai na faɗa, kuma sai na aiwatar. Wai ina Rebecca?" Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Tana nan." "A ina take a zaune a Kano?" Ɗan jim ta yi kamar mai shawara ta ce, "Ta bar Kano tana Benue a wani ƙaramin ƙauye. Na daɗe ban je gunta ba." Wani kallon rainin hankali ya yi mata sannan ya ce, "Ai ke dama ba kya raɓar talaka." "Ba haka ba ne. Na faɗa maka me ke damuna, yanzu abubuwan sun canza." "Kamar yadda kika canza?" Wayar ta ce ta yi ringing. Saurin taɓa power ɗin wayar ta yi ta kashe, da sauri ya amshi wayar ya ce, "Me yake ɓoyewa?" Zaman dirshan ta cikin wata irin raunatacciyar murya ta saki kuka ta ce, "Emeka, me yasa kake zargina ne? Ka sani a da na yi maka halacci, na kyautata maka. Ka san irin raɗaɗin da nake ciki? Me zan ɓoye maka? Menene na rayuwata baka sani ba? Wanne abu ne ba mu yi tare ba?" Bai ba ta amsa ba ya juya ya fita. Ɗago kanta ta ta duba ta ga baya nan. Goge fuskarta ta ta ɗauki wayarta ta fita. Ta ƙofar da ta shigo ta nan ta ƙara bi ta koma bedroom ɗinta. Zama ta sai gumi take yiwa wacce ta yi tsere. A haka Ihsan ta shigo da sauri ta shafa fuskarta ta ce, "Mommy, baki da lafiya ne?" Dago jajayen idanuwanta ta ce, "A'a."
Kawai ciwon kai ke damuna, amma na sha magani. Ok, ba ni 50,000, yau birthday ɗin friend ɗina. Zan siya mai special gift. Da sauri ta kalle ta ta ce, "What? Friend? Yaushe kika zama haka, Ihsan?" Haɗe rai Ihsan ta ce, "Mommy, ɗan gidan Nasir Talla ne fa, kuma ni gaskiya ba ni da ra'ayin yin karatu mai zurfi. I am adult. So yanzu aure nake so, bana buƙatar wani karatu. Na yi abin da nai." Ai kafin ta ƙarasa ta zabga mata mari ta ce, "Ni kike faɗawa haka? Ihsan, me yake son ki zama?" "Mommy, gaskiya na faɗa miki. Kin ga ai ba batun ɓoye-ɓoye ko?" Tashi ta rai a ɓace ta nuna mata hanya da hannu ta ce, "Get out." Tsayawa Ihsan ta tana hawaye ta ƙara cewa, "I say get out. Don't tell me anything." Ba tare da ta ce mata komai ba ta shige ta fita, bugo mata ƙofar ta yi. Dafe kanta ta ko me ta tuna da sauri sai ta ɗauki wayarta. Lambar Rebecca ta shiga kira amma a kashe. Tsaki ta jaranta a ɓace. Juya akalar kiran ta wani ɓangaren ta ce, "Duk yanda za ku yi ku bi bayansa ku ga inda yake zaune. Bayan ya gama yi min aikin nan ku ƙaddaman mai. Zamansa a doron ƙasa barazana ce a gare ni." Saurarawa ta ta ji me za a ce, sannan ta ce, "Thanks." Ta kashe wayarta, zama ta tana girgiza ƙafarta. Ko mai ta nema ba ta rasawa, kallon ɗakin ta ta sheƙe da dariya ta ce, "Allah na yi maka godiya, baka taɓa kunyata ni ba. Na shigo a ƙurallen lokaci sai gashi na mallaki komai. Abu ɗaya ne yake bani cikas, amma shi ma na kusan kawo ƙarshensa." Buɗe loka ta yi, wata briefcase ta ɗauko ta buɗe, wasu takardu ne suka bayyana, ta shiga shafa su tana jin ta kamar tana wata duniya. Unguwar Karkasara. Wurin ranar haka maman Fanna ta yi shi cikin tashin hankali, ba ta da wanda za ta faɗa wa damuwarta. Gashi ta kira Imran switch off, kwata-kwata ba ta shiga. Shaf ta manta da cewa yau zai tafi Chicago. Karatun Alƙur'ani ta ɗauko ta shiga yi, jikinta ne ya fara rawa ganin yamma ta yi. Ba za ta iya bacci a gidan ba, ba ta san me zai faru ba. Ga Hajiya babu ƙafa ba baki. Hawaye na bin fuskarta, ta daga hannayenta sama ta ce, "Allah ka kawo mana mafita." Jite an yi knocking ɗin ƙofar, gabanta ne ya faɗi. Ganin mai knocking ɗin ya ƙi dainawa, dole ta sa ta tashi ta buɗe ƙofar. Ganin mai bawa shukoki ruwa ta ya ce, "Barka da yamma, Hajiya. Alhaji ya kawo mai canza mukullan gidan nan. Mantawa ne ban faɗa miki ba ɗazu da safe. Ɗazu ya zo." Kokwanto ta shiga yi kadda ya kura ce da fatar akuya, wata zuciya ce ta ce mata, "Kin yarda da Allah, babu abin da zai cutar da ke, in har ba a cikin ƙaddararki yake ba." Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Yauwa, duka za a canza?" "Wallahi ban sani ba." "To ka ce mai ya shigo." Ce mata ya to. Ya juya da sauri ta hau sama, kallon Ummu ta ce, "Hajiya, ki gafarce ni zan ɓoye ki saboda Imran ya aiko mai canza mukulli. Kar ya ganki ya ce ya san ki, lamarin ya ɓaci." Ƙurute mata da idanuwa, motsa baki ta fara yi amma ina, babu harafi ko ɗaya da yake fitowa. Sai ma wani irin tari da ya sarƙe ta ta shiga yi babu ƙaƙƙautawa. Da sauri ta tada ita zaune akan wheelchair ta ɗora ta. Tura ta tai har cikin lifta, wasu nambobi ta saka, aikuwa nan da nan sai ga su a wani guri duk glass. Na ciki na ganin na waje amma na waje baya ganin komai. Kama ta tai ta ɗora ta akan wani madaidaicin gado. Fararen labulayen ta zuge, na'urar ɗumama ɗaki ta kunna, sannan ta juyo ta ce, "Zan tafi amma babu jimawa zan dawo." Sanin ba magana take ba yasa ta juya ta fita. Komawa bene na farko ta yi, samun mai canza mukullin ta yana jiranta, tana saukowa ya ce, "Yauwa Hajiya, ya ce in yi aiki amma na ce sai a gabanki saboda ki zama min shaida. Sannan ya ce in damƙa miki mukullan a hannunki." Gwauron numfashi ta sauke ta ce, "To babu damuwa, mu je ka fara canzawa." Shigewa gaba ta yana binta a baya, kayan aikin ya ɗauko ya fara aiki, tana tsaye tana lura da shi, gamawa ya. Sallama ya mata ya fita, da sauri ta kulle ƙofar falon ta koma sama. Buɗe ƙofar ɗakin ta yi ta ƙura mata idanuwa har ta yi bacci. Fitowa ta yi domin ɗora sanwa dare, ta shiga kicin, aiki take cikin nutsuwa yayin da wani fanni na zuciyarta yake ce mata, Dan me ta yadda da mutumin nan alhalin bata ƙara kiran Imran ta tabbatar da shi ne ya turo wannan mutumin ba? Daina aikin ta ta shiga Safa da Marwa. Jije kanta ya sara mata, rayuwarta ce ta baya ta shiga yi mata yawo. Kamar a magiji tun asalin zamanta a gidan Alhaji Ibrahim Mamman ta kai. Fitowa ta dafa kanta ta yi kamar raunin da ta samu ne ya dawo sabo fil. Zama ta a kan sufa sai numfashi take saukarwa. Lumshe idanuwanta ta yayin da ta lula duniyar tunani. Shekara 18 baya, yau Juma'a an tashi da rana sosai. Ɗabi'ar Hajiya Zainab, bayan an sauko daga sallar Juma'a mutane za su taru a ƙofar gidan.
Mutane za su taru a ƙofar gidan tsohon shugaban EFCC, Darakta General wato Ibrahim Mamman Takai, sannan kuma ambasado ne. Inda take ba da abinci ta naɗa masu bayarwa, duk kuma mai buƙata in har ta duba ta tabbatar za ta yi mai. To yau ma hakan ce ta faru, mutane damƙar a ƙofar gida. Ɗago kaina ne na kalli Kiristan ɗin da ke tsaye a gabana. Mamaki ne kama ni, amma sai na danne na miƙa mata take away tare da robar ruwa da lemo tare da kuɗi 2,000. Ƙin amsa ta ce min Hajiya take son gani. Kallanta na ƙara yi a karo na biyu na ce mata, duk wata buƙatar ki ki faɗa min zan rubuta, insha Allahu zan nuna mata. Amma ba a ganin Hajiya. Durƙusawa ta har ƙasa idanuwanta tab da ƙwalla ta ce, ki taimake ni ki kai ni na ganta, na san ku musulmai akwai sanin darajar ɗan adam. Kar ke ma ki wulaƙanta ni kamar yadda ‘yan uwana suka yi min. Ɗan jimnai na ce mata, to shi kenan, bara in gama in kai ki. Godiya ta yi min ta matsa gefe har na gama bayarwa ni da wani yaron Hajiya mai suna Emeka. Shi ke mana dukkan wani cefane na gidan, da kai su Khalifa da Suhaila makaranta, shiga ciki muka yi na ce, bara in faɗa mata in ta ce a shigo da ke sai in shigo da ke. To na gode, ta faɗa tana russuna min. Tausayi ta bani, na shiga cikin falon Hajiya domin na sanar mata. Ina shiga na tarar da ita da masu siyan kaya da yake ‘yar kasuwa ce sosai. Babu abin da ba ta siyarwa. Shiga ne na durƙusa buɗe baki ne zan yi magana. Ai kafin na yi magana ta ce, Maman Fanna, zauna, ba na ce miki ki daina zama a ƙasa ba, ai ke ma ‘yar gida ce. Wata ce ta zo neman taimako amma ta ce ke take son gani. Cire glass ɗin fuskar ta ta ce, kai ta ɗaya falon, ina zuwa bara in sallami waɗannan. Tashi ne na ce mata to ina fita na same ta zaune a jikin ɗan step ɗin da aka yi. Sai ka haushi sannan za ka tarar da farfajiyar gidan, kafin kuma ka tarar da falo. Tana gani na ta tashi shiru tai na ce mata, zo mu je, ta ce in kai ki falo tana zuwa za ta sallami baƙi ne. To na gode, kai ta ne tana ta kalle-kalle ta zauna. Fita nai na ƙyale ta na koma kicin. Wanke-wanken kayan aikin abincin da muka yi nake wankewa. Hajiya ce da ta gama ta tashi ta shiga falon. Da sauri ta sauko. Hajiya Zainab ce ta ce a'a dan Allah koma ki zauna. Ƙasa tai da kanta ta ce ba zan iya zama ba, kana sama ina sama. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce dan Allah ki hau. Simi-simi ta hau ta ce ina yini Hajiya? Mun wuni lafiya? Kuka ta fashe da shi ta ce Hajiya, ni Kiristan ce amma ina sha'awar musulunci. Ko da ‘yan uwana suka ji shine suka kore ni gudun faɗawa hallaka na taho Kano neman aiki. Duk inda na je ba a karɓata, don girman Allah ki tausaya min ki amshe ni. Kowane irin aiki kika bani zan iya. Cikin tausayawa ta ce babu damuwa, zan yi shawara da mijina kafin in yi. Tunda kin ce baki da kowa zan baki gurin zama, amma ke ‘yar wacce gari ce? Benue a ƙauyen Ega Est, Ikpayongo, ni ‘yar ƙabilar Ibo ce. Zaro idanuwa Hajiya Zainab ta ce, kin san Yohana Cije ko Tukwacciyo? Cikin sauri ta ɗago ta ce, eh na san sa. Malamin Cathedral St. Teresa's Church ko? Ashe ke gida kika zo ma, ni ƙanwarsa ce. Cikin nuna jin daɗi ta ce, amma na ji daɗi da Allah ya haɗa ni da wanda na sani. Da sauri suka ɗago jin an ɗaga labule. Uncle Yohana ne da Khalifa cikin mamaki ya ce, Mary. Gabanta ne ya faɗi amma sai ta matse ta sauko ƙasa ta shimfiɗa hannayenta a ƙasa alamar gaisuwa. Kallon ƙanwar ta saye ya ce, Tobi, please one minute. Kai ta ɗaga ta tashi kallon ta ya ce, Tobi, Mary is no good, is very bad. Tun wuri ki kore ta duk da ban san me ta zo miki ba. Kin san wane ne Ibo ba sai na faɗa miki ba. Don masu sauraro duka-duka a nan za mu dakata, sai mun ƙara saduwa da ku a shiri na gaba. Ku dai ku biyo mu domin ci gaban wannan sarƙaƙiya.